Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Shugabar Mata, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdullah Hassan yake gabatar mana. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna mauna barka da wannan rana.
Na godiya.
Sannun ku dai, alhamdulillah. To masu kallo, kamar yadda kuka ga malam, Allah ta'ala ya bashi ikon halartawa ci wannan fili domin ci gaba da shi wannan shiri wanda muka ɗauko mana dangane da waɗannan kwanuka na shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna isar da ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Amirul Mu'minin salamullahi alaihi da sauran dukkan mabiya makaranta Ahlul Bait alaihi salam dangane da wannan zawa wannan rana ko zagaya wannan rana, domin fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki da insha Allah. Akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku kamar yadda kuka ɗauko mana wannan bahasi wanda ya shafi khutba ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. السلام عليك يا سيدتي ومولاتي يا فاطمة الزهراء يا بنت رسول الله. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. أجرك الله يا سيدي ومولاي يا صاحب الزمان بهذا المصاب الجلل، وأعظم الله أجوركم يا شيعة آل محمد والأمة الإسلام جميعا. أعظم الله أجورنا وأجوركم.
أعظم الله أجورنا.
Da wannan rana mai girma, ranar shahada Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha, wadda a cikin muka yi ta ƙoƙarin nuna namu jimami ɗin ta hanyar waɗannan zamammaki da muke, kuma muka yi ƙoƙarin mu ɗan yi wani abu wanda yake shine nuna wani ɓangare na hutubar Sayyida salamullahi alaiha, ko kuma mu ce akwai hangen da muka na cewa ya kamata a nuna ilmominta, duk da cewa ba a bata dama a rayuwa ta samu tsawon lokaci ta yi bayanin ilmomi ɗin ba. Wato ta ɓangare biyu, tsawon kwanakinta a duniya ba su yawan da za a samu abubuwa da yawa ba, amma 'yan kwanaki kaɗan ɗin ma da ta yi ba su samu sarari da karɓa daga mutane ba, balle a ji da yawa. Sai ɗan abin da ya fito bisa larura na tunatarwar da ta yi musu da muka ambata a matsayin huɗubobi guda biyu. To da yake an kaddara an ce zuwa yau ne ranar shahada ɗin, za mu ƙare wannan zama ɗin. Kuma jiya mun ɗauko wata kalma muna ta magana a kai ta ikhlasi, sai lokaci ya ƙure. To akwai wasu 'yan gaɓoɓi biyu da suka shafi wannan. Da lokacin da muke bayanin ikhlasi, ta'arifinsa, mai sharhi yana cewa shine yin abu khalisan lillah ba tare da sofa ne ko gaurayan wani abu na shirka ba. Ya faɗi wata kalma wadda muka karanta ba mu yi sharhinta ba a nan, wadda yana da ma'ana mu ɗan yi tsokaci saboda kar ya zamo kamar mai kallo ko wani mutum ya tsammanin maganganu suna ɗan karo. Akwai abin da muka ce a ita huɗuba ɗin da ya faɗa, yana cewa a zuwan ikhlasi ɗin, sharhi kenan, mai sharhi magana ikhlasi akwai rashin yin tawassuli da wani ba Allah ba. To saboda ma'anar Kamar nan da yake cewa wal muradu bil ikhlasi fil ja'alu al a'mali kullaha khalisatan lillahi ta'ala wa adamu shawbi riya'i wal aghrad al fasida wa adam at tawassuli bi ghairihi ta'ala fi shay'in min al umuri. To wannan kalmar tawassul din jiya ya kamata ne magana ban yi ba saboda ina so in wuce. To kar ya zama an ibhamanta, kar a yi tawassuli da wani Allah ta'ala wajen komai, da wani Allah a wajen yin ayyuka.
To.
To wannan kar ya kore mana tawassuli kuma wanda Allah ya yarda a yi, ya shar'anta.
To. Ahsanta, kenan akwai buƙatar ko ƙara bayani kenan.
Shine yasa da makaranta wannan gama kar mu wuce wannan ya zama wa wani koda daga baya ne zai kalli shi da Allah shi wannan ya zo masa a ƙwaƙwalwa ba a yi sharhi akan wannan ba kuma me ake nufi.
Ahsanta. Ce an ce ma to ka a yi tawassuli. To.
Alhali an wannan mai sharhin yana muradin ikhlasi shine komai da komai. Abin da yake a nan za a lura shine ma'anar kar a yi tawassuli da kowa saɓanin wani Allah a nan shine kar a sanya wani Allah ya zama shine bi zatihi da cin gashin kansa yake iya yin wani abu mustaqilli anillah.
Ah, mustaqil. To, akramakallah. Na'am.
Amma idan aka ce wani za a kama kafa da shi, tawassuli shine kamun kafa da shi a matsayin yana da isa a wurin Allah.
Na'am. Yana da fuska, yana
Kamar da ai ko a muqaddima mai na yi gaisuwa da na yi wa saida, muna da du'a tawassul gaba ɗaya, muna tawassuli da dukkan ma'asumai 12.
Ƙwarai. Sosai.
Muna cewa ya wajihan inda Allah, sai da mu ce ya wajihatan inda Allah.
Ƙwarai.
Wannan wajaha din da suke ita matsayi ne a wajen Allah ta'ala.
Na'am, akramakallah.
To muna kamun kafa da matsayin da suke da su a wajen Allah su je su nema mana abu a wurin Allah.
Kamar yadda aka ce na annabi.
Ishfa'u lana, ishfa' lana, ishfa'i lana. Su ɗin muke cewa su roƙa mana Allah ɗin, ba wai su su yi mana wani abu mustaqilli anillah ba.
Na'am malam. Wato kamar yadda aka siffanta Annabi Isa an ce wa kana wajihan inda
Idan yawwa komi da komai in ma an ba su suna yin wani abu, Allah ne yake bayarwa a yi bi iznillah, in bi iznillah ne ba matsala.
shi Isa. Allah.
A ce dai mutum mustaqilli ne akan kansa,
Mustaqilli shi ma matsayin wani abin bauta ne daban ne.
gacin gashin kansa fi muqabili Allah, wannan ba mu da shi, wannan wanda da yayi haka shirka ne.
Na'am. To Allah. Ah, shi ne shirka kai tsaye.
Yawwa, shi yasa
To amma irin wancan tawassulin da aka ce a yi.
tawassuli wanda Allah ta'ala da kansa yake cewa
Amanu ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha ilayhi alwasila.
amanu wabtaghu ilaihi alwasila, zuwa ga Allah din ku nemi, ku kama kafa, ku nemi tsani zai kai ku zuwa ga Allah din.
Tsani. Allahu akbar.
Kaga wannan Allah ne ya ce ayi, da haka wannan ba wanda yake ya saba ikhlasi ba ne.
Eh, ƙwarai. Ahsantum malam.
Sannan kuma Allah ta'ala da kansa yake cewa abubuwan da wasila din ya ba da ita, yake cewa walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, ku bi ta hanyar sunayensa ku roƙe shi.
Ahsantum malam. Ƙwarai ƙwarai.
To al-asma'ul husna ɗin nan kuma ba kalmomi ba ne.
Eh, kenan wannan sai an koma jan malamai.
Muna da riwaya daga a'imma alaihi salam suna cewa mu ne al-asma'ul husna din, da haka fad'uhu biha, ku roƙe shi da su.
Eh, akramakallah. Sana. Nahanu na'am akramaka.
Zaka muke tawassuli da su 14 muke cewa dan matsayinku a wajen Allah ku zamo mana tsani zuwa ga Allah.
Ahsant. Allahu akbar. Na'am.
Allah da kansa ya ce wabtagu ilaihi alwasila.
Ilaihi alwasila. To ba gumudi ba ne yanzu an yaye shi.
Haka wannan ya zamo a fili. Yawwa, babu baya abin da ake cewa tawassulin da aka hana shi ne mutum ya ce wani abu shi daban zai fake da shi ya masa abu mustaqillan anillah.
To. Na'am.
Yawwa,
Shi ma yana can gashin kansa.
ya cin yana cin ba wani abu kuma da zai iya cin gashin kansa, saboda ai jiya mun karanta aya, Allah ta'ala yana magana ko je ko shekarun jiya akan su masu bautar gunki kan, ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat.
Gaskiya. Sosai. Eh. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila
Yawa, wanda tambayar da ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat, sun yi halitta ne su gumakan ko suna da tarayya da Allah ne a cikin halittawa?
Eh, ƙwarai. Fi samawat.
To wanda yake so da kaga shine abin da Allah ke ga musu, suna yin su suna kaddara gumaka su ma suna da wani kaso a cikin lamarin gudanarwa a ƙashin kansu a matsayin na gumaka. To wannan shine Allah ya kore, ba haka ba ne.
Allah. Eh.
Amma da kansa yake cewa wabtagu ilaihi alwasila, sannan kuma ya ce lillahi walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, an za ku roƙe shi ta hanyar da su bi wannan dan waɗannan suna naka husna Allah ka mana kaza.
Ilaihi ahsant. Kenan malam ina fahimci bayanan ku duka, Idan na karanta aya ɗaya ciki bai yiwuwa in fitar da hukunci, dole sai na haɗa da sauran.
Alƙur'ani ya fi ƙarfin wasa. Wannan mun faɗa a lokacin tafsiri da kwata-kwata ba shi yasa ma mu ba mu yadda da wani tafsiri daga wani mutum wanda ba masumi ba.
To na'am. Allahu akbar. Ahsantum malam.
In dai aya ce muna buƙatar mu ji ma'anarta ta zo daga riwaya ta ma'asumai alaihi salatu wassalam su ce ma'anar kaza ce.
Eh. Aha.
Gashi wannan walillahi al-asma'ul husna din ba dan mun samu riwaya ba ta ce fassarar menene al-asma'ul husna.
Mhm. Eh, ba da a'imma sun faɗa mana ma.
Yawa, amma wani wanda bai san wannan tsarin ba yana cewa al-asma'ul husna shine wannan huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul qudus salamul mu'min al-aziz zuwa ƙarshen.
Eh, za mu tai. Suna. Inna Allaha lahu tis'a wa tis'a, duk da yake ruwaya ce. Na'am.
To ai ba 99 ne kaɗai da shi ba.
Allahu akbar.
Lillahi al-asma'ul husna ya ce ba adadi ya faɗa ba shi kuma.
To akramukallah. Eh, lila nan mulkiya ko kuma tathbiti.
Al-asma'ul husna ba waɗannan adadin kalmomin su lafuzan da ake kiran Allah da su ba ne, ba su ba ne.
Na'am.
Ba su ne al-asma'ul husna ba.
Akramukallah.
Tawilin su kamar da muka faɗa jiya, tawilin ma'anar su ta
Eh, ƙwarai. Ta asali, a maida su ga asali.
asalin su shine waɗannan haske guda 14 da yake da su. Za mu zo mu karanta kaɗan a nan gaba cikin falolin sayyida ko kuma matsayinta.
Na'am.
Yanzu ƙarshe wannan abin da muke so insha Allah za mu samu zaman ƙarshe insha Allah na shirin sanin za mu taƙaice za mu yi wannan dai ikhlasi ya bayyana.
To malam, da fatan dai duka lokacin zai ba mu saboda kusan wannan shine kusan zama na ƙarshe ko. To malam. Ahsant. Na'am.
Za mu koma ga batun ikhlasi din da muke akan littafin Ihya Ulumuddin saboda mahimmancin abin da muka gano za mu faɗa yayi bayani.
Mm.
Yake cewa inna ma na takallamu, na ɗan tsallake kaɗan abin da na je ba na maimaita ba kiran ci gaba.
Mhm.
Wa inna ma na takallamu al'ana fi manin ba'atha li qasdi at-taqarrubi. Yace za mu magana yanzu akan wani misali ya ingizu dan yayi wani aiki bi qasdi at-taqarrubi, kuma da nufin neman kusanci zuwa ga Allah.
Mhm. To. Na'am.
Asalin niyyarsa ta farko neman kusaci ne da Allah.
Eh.
Walakin imtazaja bi hadzal ba'ith ba'ithun akhar.
Mhm.
Yace amma wannan abin da ya ingizo shi din sai kuma ya gauraya da wani ma'ingiji din guda shine me ya ce wannan din zai iya yiwa, wato yana kadara wani mutum in aka samu mutum ya zo zai wani aiki kamar yadda wancan mutumin ya zo ga manzo sallallahu alaihi yake cewa ina yin abuna dan Allah amma sai a mun yabo sai da godiya sai in ji daɗi.
Yana cikin tafiya. Mhm. Mun haɗu da wani. Na'am. Mhm. Alaihi salam. Godiya. Mhm.
To shi ba ma haka ba, wannan tun a farko ya yi niyyar zai yi kaza kuma dan a samu kaza, wai zai yi dan samun wannan da kuma samun wannan.
Na'am. Mhm. Eh.
To wannan shine wani abu ya yanzu da manufa biyu yake yi. Ce za mu bayani akan irin wannan yadda za mu ga wannan zai zama shirka ce ƙarar ba ta da ma'ana.
Ah. To. To gafarta malam. Eh.
Wannan abubuwan da zai haɗu ya ce in riya ko dai riya ce ta haɗu masa ce yana zai yi yanzu zai yi karatun alƙur'ani amma zai rera da kyau saboda a ce muryarsa ta yi.
Ya ga wane yana yi. Na'am malam. A shi shi a ce ah eh.
Kaga abu bai sun haɗu.
Mhm.
Aw min ghairihi, ko wani abu wanda ba dai ba, min huzuzin nafsi, abubuwan da dai suke rai yake son su.
Sawala. Mhm. Mhm.
Wa misalu zalika ya ce kaman ka an ya suma, kaman a ce mutum wani abu mai zurfi yake faɗa nan, shi yasa nake so makaranta shi.
To.
Al-Imam Ghazali yana da sharhi a nan mai kyau, yake cewa ka an ya suma liyan tafi bil hamiya, kamar mutum ya zo zai niyyar azumi ya samu lada a wajen Allah kuma cikinsa ya lafiya ya zama, tunda ai al-ma'idatu
To. Azumi eh. Ƙwarai.
baitud da wal himyatu, rashin cin abinci shine himiya, wannan shine asalin rigakafin cututtuka.
Mhm. Mhm. Na'am.
To mutum sai ya ji wannan abin
Ah, garkuwa kenan, kamar matsayin garkuwa ne ya.
rigakafi zai maganin cuta kar ta kama shi.
Na. Mhm, mhm, mhm. Ahsant.
To ya ce bari ya azumi zai samu lada a ɓangare guda, a ɓangare guda kuma yin azumin nan zai sa jikinsa ya lafiya saboda rashin cin abinci.
Mhm. Zai yes.
Jiki in aka dakata da cin abinci bisa ƙa'ida ta lafiya ta musulunci zai samu sauƙi.
Mm. Mm.
Shi yasa ma a musulunci wannan mutane su ji wannan, sau biyu ake da cin abinci a musulunci bisa yadda Allah ya kwatanta mana yan aljanna ma yake cewa lahum rizquhum bukratan wa ashiya.
Eh. Na'am, gata malam. Mhm. Lahum fiha bukratan wa ashiya.
Allah ta'ala ya ce yan aljanna ma sau biyu suke cin abinci.
To gata malam.
Wato shine mai tsari a ko ina mutum ya zama wannan, ya gane wannan, wato dukkan fahimtar aya ne a nan shi ma a zahirinta da baɗininta.
Allahu Allahu akbar. Na'am.
Idan ana ba da abinci Allah ta'ala yana cewa ni'ima, waɗanda ya ba ni'ima a aljanna yana ba su abinci ne suna da rizquhum bukratan wa ashiya.
Mm.
A nan ma duniya ni'imar sa muke ci, ya kamata mu tasarrufi da ni'imar Allah shine safiya da maraice.
Mm. Safiya da yamma. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Amma bature ya kawo mutane cusa musu ku ci abinci da safe, ku ci da tsakiyar rana, ku ci da dare.
Da rana da dare. Mm.
To Wannan dai baya tsarin kiwon lafiya ta musulunci. Wanda ke son ya lafiya a musulunci ya ci abinci bukuratan wa ashiya. Wannan mu wuce.
To.
Sai ce in mutum ya yi wannan azumin da niyyar ya samu wannan lada ya kuma samu kariya daga jinya, wannan shirka ce,
Ahsant. Mhm. Mhm. To gata malam.
ba khalisan liwajhi Allah ba.
Na'am.
Saboda liyantafi bil himya al hasila bis sawmi ma'a qasdi at taqarrubi, yayi da niyyar ya samu wannan lafiyar ya kuma samu kusaci da Allah.
Mhm.
Ko kuma ayo tika abdan, ko kuma a ce mutum ya yanta bawa, yana da bawa amma bawan baya jin gari, ta kadari ne ya dame shi, sai ce ya yanta shi da ya takallasa min ma'unatihi, ko kuma ya masa ci da shi ya masa nauyi, sai ce bari tunda an ce yanta bawa yana da lada, bari na yanta ka liwajhillah, liwajhillah ne, amma kuma saboda gujewa ma'unarsa, wannan yana cin abinci da yawa ana masa ɗawainiya, an sallame shi kawai.
Riba biyu kenan. To. Eh, bai jin magana. Gata malam. Eh. To ɗaukar ɗawainiyar shi. Eh. Mhm.
Wasu ikulki ko kuma ya kuma tsira daga mummunan ɗabi'arsa, bawan takadari ne dama muka kaddara ya ce.
Mm.
Awo ya hujja, ko ya ɗau kuɗi ya tafi hajji.
To.
Hajji nan
Limaza?
yana ba mu labari kamar a lokacin su a da can baya,
No.
zai tafi da kafa ko ya hau abin hawa doki, ba irin yanzu mai zuwa da jirgi ya je a hotel da sauran, ba wannan ba.
To.
Yana tuna wani da ne yake mana misali ce liyasihha mizajihu, saboda mizajinsa ya daidaita ya inganta, lafiyarsa jiki yake nema shi ma, dan neman lafiyar jiki ya tafi hajji.
Eh. To. Ya dawo, eh. To ya maida riyada kenan.
Saboda me? Ta yaya zai samu lafiyar jiki? Bi harkati safari, wannan tafiyar da za a yi mai tsayi ta tafiyar hajji a ji a dawo, jikinsa zai yi kyau ya lafiya, ya daina zama a gida baya da aiki mai yawa.
Motsa jiki. Mhm.
Yanzu jikin ya ai tafiya a je a kuma ayyukan hajji a mi a yi waye a yi waye, duk waɗannan za su ba shi motsi a jikinsa, motsa jiki sai zama ya ba shi lafiya.
Ya sa ji lafiya. Mhm.
Aw ya takallasa min sharrin ya arduhu, ko kuma a'a ya guji wani sharri ne da zai bujiro masa idan yana gida fi baladihi.
To.
Aw ya haraba an aduwwin lahu, ko kuma ya tafi hajjin ne dan ya guje wani maƙiyi nasa, ya yi tafiya balaguro zuwa hajji kawai, kar adu ya zo masa fi manzilihi.
Mhm. Ya gudu. Mhm. To.
Aw ya tabarrama bi ahlihi wa waladihi aw bi shughlin wa huwa fihi fa arada an yastariha minhu. Kokarinsa dai ya huta ne ko daga sabgogin gidansa da iyalansa, ɗawainiyar waɗannan ya dai samu ya subuce, ya samu ya huta daga waɗannan.
To. Dabara. Mhm.
Ya tafi yin aikin ibada ne na hajji, amma manufarsa da samun ladan hajji da kuma kuɓuta daga waɗannan maƙiyi ko ɗawainiya ɗin ta gida da 'ya'ya.
Eh. Mhm. Mm. Riba biyu kenan.
Liyastariha ayyaman, saboda ya samu wasu kwanaki ya huta, baya gida ɗin, baya haɗa tare da ɗawainiyar gida da yara da iyalai ɗin.
Mm. Mhm.
Aw ya zuwa waliwa marisal haraba, ko kuma ya tafi yaƙi jihadi ma,
To.
ya niyya zai tafi jihadi shi ma dan me?
Allahu hatta wajen jihadi. Mhm.
Wal ya ta'allama asbabahu, ya je ya koyi ko ya tafi koyan yaƙi ɗin.
Yaƙi. Mhm.
Wa yaqdura bihi ala tahiyati al-asakiri wa jarriha, dan ya iya samun tara
Mm. Kwamandodi. Gata malam.
tawaga.
Mhm.
Manufarsa ya je ya koyi aikin yaƙi, zama za a sa shi kwamanda.
Shi ma a gata malam.
Yaƙi za a je, aikin lada za a je da wani, amma shi manufarsa ya samu ya je iya dan ya zama kwamanda.
Mhm. Mhm. Shi ma ya zama horo.
To au yusalli bil laili, ko a dawo ya tashi kawai tsakar dare ya tashi zai yi sallah,
To. Mhm.
amma manufarsa bayan yana neman ya sallar dare ya samu lada. Haka akwai lada cikin sallar dare.
Eh, ƙwarai.
Duk waɗannan manya-manyan ayyuka aka ambata a ibada, ibada ne masu girman gaske duka.
Ayyuka ayyuka sosai. Sosai.
Sallah wajibi, hajji wajibi, azumi wajibi, jihadi wajibi.
Mhm. Jihad. Difa'i. Mhm.
To sallar dare ita ma mustahabi ne, amma mai ladan gaske, mai yawan gaske. To ya tashi dan yayi wannan, amma manufarsa a sallar daren nan shine me?
Mhm.
Saboda walahu gharadun, manufarsa a wannan sallar tashin daren daf'an nu'asi an nafsihi ne, yana so ya wani abu ne a daren. To ce to yanzu zai daɗe yana zaune a banza, bari ya sallah kawai.
To. To, akramakallah.
Sai ya kawar da gyangyaɗin da zai zo yake bijiro masa in yana zo yana jiran wani abu.
Eh. Mhm.
Saboda me? Liyuraqiba ahlahu, ya tashi ne dan misali ya gadin iyalansa, misali akwai wani yanayi, to tunda yanzu na tashi ni ba zan yi bacci ba, zan yi saboda kar wani abu ya zo, to bari kawai ne sallah a maimakon shagaltuwar da zan yi gyangyaɗi yana ɗauka ta.
Mm. Mhm. In zauna haka nan. Mhm.
Wannan sallar da yake sallar dare ba ita ce asalin abin da ya hana shi bacci ba.
To.
Abin da ya hana shi bacci shine wannan gadi din, muraƙabar da zai yi.
Mhm.
Amma sai ya ce bari a cikin wannan muraƙabar da nake yi in cusa wata niyya na sallah.
Ta yi ashe ana kawo hari. Mm.
Wannan sallar niyyar ta ba ita ce khalisa ba. Wancan azumin ba khalisar niyya ba ce. Wancan hajjin da ya tafi ba khalisar Niyya ba ne. Wancan koyan aikin jihadin da shi tafiya jihadin ba da liwajhin Allah ya yi shi ba.
To.
Wannan dukka babu ikhlasi a ciki.
To ga ta wannan.
Shine abin da malam yake gaya mana nan. Wannan akwai haɗari a ciki.
Akwai haɗari.
Sai ce ina buƙatar mu karanta wannan mu ji sosai sosai, mu gano ayyukanmu ya muke yin su, ina haɗari yake, ina shaɗan ya dasa mana tarako zai kama mu.
Ke.
Bayan wannan au ya ta'allama ilma, ko kuma mutum ya tafi je neman ilimi.
To.
Liyashula alaihi talabu ma yakfihi min almali, dan ya samu dama da zai iya neman kuɗi da shi.
To farsa ce kenan.
Eh, ya je neman ilimi da niyyar hanyar da za ta sa ya samu abinci, za a ce zai samu abinci.
Inna Mhm. In wannan abu ya samu abubuwa sai riƙa shigo. Inna lillahi.
Ba haka ba ne. Wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafa, Allah ya ce.
Mhm.
Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun.
Mhm. في الدين إذا رجعوا إليهم لعلهم Na'am. Ƙwarai.
Abin da ake so na neman ilimi shine ya zamanto manufar dan Allah, dan annabi, dan tseratar da bayin Allah daga duhun jahilci da rashin sanin addini ake so a je neman ilimi.
Koma. Ƙwarai.
Kar mutum ya tafi neman ilimi da nufin hanyar da zai samu kuɗi. Na'am, in ya je ya koyi ilimin kimiyya ko har waɗannan ɗin ma gaskiyar magana an mutum zai gane, ya je ya koyi su da nufin ilimi ne wanda za a iya wani aiki da shi ya zama hidima wa bayin Allah, ya yi shi da niyya ta Allah da manzo.
Kamar Wato kowane nau'i na ilimi.
Ilimi kowanne.
Na'am.
Saboda in kana ilimin, misali mu da muke na ilimin makarantar addini, muna karanta qala Allahu qala Rasulu ne.
Mhm. Ƙwarai.
Can su kuma da suke karanta ayyukan kimiyya da sauran abubuwa boko, kasi tsammanin suna karanta qala wane da wane bature ne.
Mhm.
Asalin aikin kimiyya bincike ne akan halittar Allah. Su suna karanta fi'ilullahi ne. Allah saka wa Ayatullah Jawadi Amuli yana wannan bayanin da gaske ke ya ce ba wani ilimi wanda ba na addini ba ne in mutum ya sani.
Allahu akbar. Na'am.
In ka je kana kimiyya kana sauran ilmomi, kana karanta fi'ilullahi ne, kana ganin ga yadda Allah ya yi, ga yadda Allah ya yi, ga yadda Allah ya yi.
Allah. Aiki.
Shi kuma a nan malamin addini cewa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo ya ce, ga abin da imamai suka ce.
Mhm.
Dukka
Alhamdulillah.
duk waɗannan ilmomin addini ne sunansu in ma an mutum yana da basira. Da haka ai niyya mukhlisar niyya, khalisar niyya wajen tafiya ne masu tsantsar niyya din, tsantsanta a tsantsance ta wa lillahi, ya zama to lillahi akai niyya din.
Wato kyakkyawan niyya dai a
Dan haka ya ce aw li yata'allama al-ilma li yashula alaihi talabu ma yakfihi min al-mali aw li yakuna azizan, koko ya je neman ilimi ne dan ya zama ya samu daraja a cikin al'umma, bainal ashira, misali a danginsa. Aw li yakuna iqaruhu aw maluhu mahrusan bi izzil ilm, ko kuma ya zama wannan ilimin da zai samu shine zai bashi matsayin da zai sa girmansa na malami, gidansa ya zauna cikin aminci, ba a ta'arrudinsa da haɗari. Dukkan manufofi ne waɗannan sun saba wa ikhlasi. Aw ishtagala bid-dars wal wa'zi liyatakhallasa an karɓi samti wa yatafarraja bi lazzati al-hadisi. Kila kuma wani ma a'a, duk waɗannan ba su ba ne, shi kawai so yake je a ce ya zo yana wa'azi, ya je zai nemi ilimin ne kawai dan ya zo yana wa'azi, shi ma ya riƙa magana.
To, kuma wata dama ce.
Saboda shi kuma magana ta shiru yana ba shi azaba, to bari ya je ya samu abin da zai iya yi ba shi dama duk sanda yake so ya magana. Wannan shi ma shirka sunansa, babu ikhlasi a ciki. Kaga dai abin Allah aka tafi yi ko? To amma an tafi da niyyar, na'am, an tafi da niyyar dan Allah kuma dan kaza, dan Allah kuma dan a samu kaza, dan Allah kuma dan a tsira daga kaza.
Amma kuma wani abu ya shigo.
Wannan duka ya sabawa. Kai ba wannan ba, ya ce auta kafala bi khidmatil ulama, ko ma a ce mutum wannan shi kuma mai dukiya ne, ya ce bari ya riƙa taimakawa malamai.
Mhm.
Shi ma litakuna hurmatuhu wafiratan indahum, dan ya samu mutunci a wajen su, shi kuma wannan manufarsa kenan.
To. Mhm.
Wa inda nasi, dan kuma mutane su ce a wannan Alhaji wannan yana taimakon malamai, yana taimakon almajirai, yana duk wannan.
Yadda.
Idan da wannan ne da yayi akwai matsala. Amma in lillahi fillahi fi sabilillahi mukhlisan lillahi yayi ba matsala.
Mhm.
Amma dai mutum kar waɗannan manufofin su riƙa shigowa. Malam ya ta bayyana mana su ne a nan dan mu guje mu irin waɗannan niyoyin kasa shigo cikin ayyukanmu. Aw la yanala bihi rifqan fi dunya aw kataba musafan, kai ce ko mutum ya yi wannan dan ya nemi ilimin dan ya samu Tausasawa a duniyan nan, ya samu sauƙi a duniya. Ko kuma ba wannan ba, ya ce kataba mushafan. Alarama, an ka zauna ka rubuta alƙur'ani a ɗaki da hannu, akwai haɗari, shaiɗan yana kawo a nan ma. Ikhlasi akwai buƙatar a nan. Saboda me? Zai iya yawa ya rubuta liyajuda bil muwazabati ala alkitabati khattahu liyujawwida, afwan. Shi wannan kila ya je yana rubutun ne, kada yadda ya ce bari ya rubuta Qur'ani guda saboda hannunsa ya kyau, hannunsa ya tsaya, zama rubutunsa ya yi kyau.
Wannan hannun shi ya tsaya.
Wannan to ya tashi babu ikhlasi. Shi wannan aikin da ya yi saboda hannunsa, in ya rubuta cikakken Qur'ani guda, hannunsa zai kyau in ya sa'a, rubutun zai zama ya yi fes, ya yi kyau. A'a, ya rubuta ne lillahi saboda hifzi da tattalin alƙur'ani ya kamata ya rubuta. Kai wani lokaci ma ya ce, malam ya ce, au hajja mashiyan li yukhaffifa an nafsihi alqira'a, ko kuma mutum ya tafi hajji da kafa dan kada ya biya kuɗin ɗawainiyar abin hawa da yawa.
To.
Aw tawadda li yatanazzafa, ko kuma mutum ya je alwala dan ya zamo yayi tsafta, ba yayi kwaskwarima kenan, ba dan ladan alwala na samu ba. Aw li yatabarrada, ko yayi ta dan ya ji sanyi.
To.
Yayi alwala ne da bari ya dan ji ina jin zafi, bari ya dan watsa ruwa, to sai kawai bari ya alwala. A lokaci guda zai ji sanyi, a lokaci guda yayi alwala. To wannan shi ma wannan niyyar wani abu ya haɗu da ita. A wiktasala li tatiba ra'ihatu, ko yayi wanka saboda jikinsa ya daina wari. Ba wai yayi wanka da nufin mustahabi ne je wanka ya tsafta ba, a'a, saboda warin da yake. Wato akwai zurfi a cikin magana su cikin sauƙi. Kaga wannan ƙananan ayyukan namu da muke yi da wannan 'yan niyoyin, mu kiyaye su, kada waɗannan niyoyin ƙanana su shigo su ɓata niyya ta ikhlasi a ciki.
Ahsant.
Aura wal hadisi li yu'rafa bi uluwil isnadi, ko a zo cikin makarantar masu ilimin hadisi ya rawaito hadisi dan a ce yana da isnadi daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane har zuwa in kai sa ya isnadin sa har ga sahabi, a kai shi ga manzo sallallahu alaihi.
To.
Na rawaito daga malami na, shi daga malaminsa, shi ma daga malaminsa wane, daga malaminsa wane.
Masha Allah.
In ji ina da wannan silsilar a hannuna, wani dan haka yake riwaya. Ba kana cewa ruwatul hadisi, masu rawaito hadisi, wani dan a ce ai shi wannan yana da ulu isnadi ali. To wannan niyyar tasa ta riwayar hadisi in ta zama wannan ce, ita ma akwai matsala. To ban san ba lokacin yana da yalwa mu karasa duk waɗannan abubuwan yake faɗa.
Ta alama lokaci ya yi halinsa mana.
Na'am.
Insha Allah. To malam, muna godiya sosai. Insha Allah bari mu tafi hutu, in mun dawo insha Allah sai ya zama kun binciko mana wani ɓangaren kenan. Insha Allah.
Na'am, insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi na tafiya hutu, za mu tafi. Da zarar mun dawo insha Allah za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kuna kusa, kuma muna fatan kamar yadda zama na farko muka yi ta'aziyya ma wannan karan muna ƙara yin ta'aziyya da fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya, musamman wannan rana ita ce wadda ɗayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta yi shahada. Muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiƙi da guzurantar da su insha Allah. Sannan ku da yau. To akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku. Mun ji waɗannan zamammaki tun daga farko kuna ta yi mana bayani dangane da gashi kusan me ake cewa, kamar yadda kuce dama da farko sai dai kawai mu ɗan taɓa. Ka wato kamar wata teku ce wadda za ka ɗan ebe abin da ka iba ne dai kawai ka bar ta.
Ƙwarai kuwa.
To akramakallah, mun ji yanzu kun kammala mana magana dangane da ɓangare na ikhlasi, duk da yake abun dai a taƙaice ne. To ban san ba ko akwai wani ɓangare shi ma da za ku taɓo mana domin mu fa'idantu da mu da masu kallo baki ɗaya insha Allah.
To kamar yadda aka ce zaman ƙarshe ne, to ina ga aƙalla mun yi wani abu a matsayin huɗuba ɗin, mun faɗi wasu gaɓoɓi guda ɗaya, hamdala da shahada da sai da salamu alaiha ta yi, mun bar shi iyana.
Eh, na'am. To, Allahu akbar. Na'am.
Saboda kalmar ƙarshe da muka yi ta sharhi na ikhlasi
Eh.
shine abin da ya zamo na ƙarshen abin da muka ɗauko a cikin huɗuba ɗin, za mu iya haƙura da shi. To da ke ƙarshen zamanmu na yau muna magana ne akan shahada sai da salamu alaiha. Ba mu faɗi wani abu da yawa na matsayinta ba. Na ga za mu ɗan yi ƙoƙari mu ɗan faɗi wani abu.
Muhimmi da an gani daga Allama Amini wanda ya yi littafin Al-Ghadir.
Na'am.
Saboda tatabbu'insa da ƙoƙarinsa da himmarsa wajen samar da ingantaccen bayani a lamarin Ahlul Bait alaihi salam na wilayarsu.
Na'am. Allah.
Ya yi shekaru yana tattara littafin Al-Ghadir wanda kowa ya san shi cikakke, ya sha wahala a kai yayi. To bayan ya gama wannan, yana da wani abu da ya akan Sayyida Zahra salamu alaiha, ya kira shi da suna Fatimatu Zahra.
To akan.
To saboda shi malami ne mai aiki da gaske da ƙoƙari da bibiya, na zaɓin karanta wani abu da ya akan Sayyida salamu alaiha.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ya yi wani aiki, ita ɗin Sayyida ya ɗauko ya yi bayanin matsayinta. Na farko ya bincika matsayinta a Alƙur'ani, matsayinta a riwayoyi, matsayinta a hadisan manzo sallallahu alaihi wa sannan matsayinta a hadisan ƴaƴayenta da jikokinta a imma alaihi salatu wassalam.
Allah.
To wannan ya burge ni da yawa.
Na'am.
Da muhaƙƙiƙi ne na gaske. To a wannan ɓangaren abin da ya kawo na matsayinta a Alƙur'ani, saboda shine mafi girman abin da za mu iya cewa mutum yana da matsayi.
Kafa hujja
Mun yi ta faɗa abubuwa akan Saida tana da matsayi kaza, tana su ne a matsayin haske. Wani abin za mu ƙoƙari yanzu ba kuma mu a nan gaskiya magana ba mu damu da wanda baya tare da mu ba. Buƙata wanda yake bin su Ahlul Bait alaihi salam ya ji wani abu wanda zai amfana da shi, shine damuwa ta yanzu ne.
To akan Allah, to Allah.
Ba ina magana da wani dan na kafa wani istidlali ya ɗauka da ba shine a gabana ba. Shi wannan in yana so ya zo ya karatu a makaranta akwai wannan, sai mu tattauna komai da shi. Amma anan yanzu shi wanda yake kallon mu mabiyin Ahlul Bait alaihi salam da wanda baya bin su musulmi ya zo ya ji wannan matsayin mu, ba istidlali ne magana ta ba. Misali ga matsayin, ga kuma yadda aka fidda matsayin a Alqur'ani, akwai matsayin Sayyida Fatima Zahra da imma alaihi salatu wassalam.
Allah. Na'am.
Alama yayi wasu ayoyi ya ɗauko ce wannan suna da alaƙa da bayyana matsayin Sayyida Zahra salamu alaiha. Farko ya ɗauko ayatul tathhir, suratul Ahzab ko?
Ƙwarai.
Allah da yake cewa inna ma yuridu Allahu a gabar inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Hira. Na'am.
In muka sa muka ɗan yi bayanin matsayin Sayyida a kan wannan ayar zuwa ƙarshen wannan shiri ɗin, mu mun ci nasara.
Alhamdulillah.
Haka wannan muke so mu ɗan faɗa yanzu.
Allah man tawfiki.
To alama yake cewa Alama Amini cewa wasu suna itikadin cewa wannan ayar ta zo cikin dogon bayani na aya. Allah ta'ala na magana akan, yana magana da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma matan manzon Allah. To farkon ana magana da matan manzon Allah, bayan wannan taƙin ma an ci gaba da magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To wannan shine ya sanya wasu ke ganin cewa duka gaba ɗaya tana magana ne akan matan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Amma kuma dalilai sun tabbatar da in aka lura da kalmar wancan da yake cewa ya nisa annabi lastuna ka ahadin,
To. Nan nisa.
Wannan damirin na lastunna mata, wazkurna, waɗannan damiri na mata ne ake magana. Amma a wannan taƙin da su ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum.
Na'am. Damiri ya canza.
Yawwa, na jam'i ba na mata ba, jam'i wanda yake game da maza da mata, wanda ya bambanta da wancan, kuma yana rufe shi ya ci gaba da wazkurna, ya ci gaba da magana da mata ɗin.
Na'am. Na'am.
Wato wata magana ce na aka kawo daban wadda bata shafi matan manzo ba sallallahu alaihi, kamar da za mu gani a ta haƙiƙin da shi ya ce. To farko ana muna da buƙatar mu bincika cewa wai wannan ayar da ta sauka wa manzo sallallahu alaihi wa alihi, shi me ya ce? Akwai wata magana nassi, wato ƙarara, wadda take bayani akan suwaye wannan ayar ta sauka.
Wato kamar an nuna asbabun nuzul ke.
Yawwa, sha'aninta ya ce. Sannan kuma na biyu, maudu'in wannan ayar zai mu gani akwai matan manzo sallallahu alaihi wa alihi a ciki ƙarara.
Eh, dan Dan muku araba da rigima.
Ko babu? Yawwa. Sannan kuma za mu bincika mu je a duk tarihi akwai wata matar manzo sallallahu alaihi wa alihi da ta yi iddi'ayin cewa mata suna cikin tadhirin.
Tana ciki, eh.
Akwai wata matar manzo Allah da aka rawaito ta ce wannan ayar akan matan manzo Allah ta sauka wannan wajen? Akwai ko babu?
Eh, ƙwarai.
Sannan mu bincika na uku cewa
Haka ya kamata.
Maula Amirul Mu'minin da 'yan Sayyida Zahra da suke kafa hujja da wannan ayar, me yasa mutane sun musu inkari, sun ce wannan ba gaskiya bane?
Allahu akbar. Eh, ƙwarai.
Sannan kuma shi wannan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kenan ake sauka da alqur'ani. Su ma akwai wasu da suka akwai bayanin su da za a samu wanda ya yi bayanin cewa lalle wannan ayar tana magana su bayan manzo da iyalan gidan manzo, su ma sahabbai akwai magana wa sahabbai da suka bayani akan cewa wannan lalle bata shafi matan manzo ba, ta shafi a'imma ne, ya'yan sai da Fatima da 'ya'yanta da wannan shine a gaba ya ce kuma masu hadisi da masu tafsiri duya suka yi magana akai wannan.
Manzo ya ruwaito ta ya ce ka eh. Ta shahi mata ne. To.
Wannan kila ba zai kai mu gaba ɗaya mu duba su, amma ɗaya biyu ukun za mu iya cewa
Allahu akbar. Lalle wannan usulubin tahqiqi yayi mana.
ta haƙiƙi yake shi mai ya ce sai dai wannan akwai ko babu, in muka duba mun ga akwai, ya ce to
Na'am. Allah. Eh, gaskiya. Wato al'arshi thumma naqashi mana. A tabbatar da shi abun sannan sai da ba sai mai ta magana da za mu yi.
yawwa, sannan sai a yawwa ya ce sha'anin nuzul ɗin ayan nan dai abin da yake a fili kamar da zo a riwayoyi mutawatirai.
To.
Sannan ba ƙaramin mutum ba ne yake maganar.
Eh, gaskiya.
Akwai riwayoyi mutawatirai da suke hakaito cewa ayatul tahir ɗin nan ta sauka ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Sayyida Ummu Salama.
Na'am.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin yana tare da Sayyida Zahra da Amirul Mu'minin da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Allah.
Ita ma Ummu Salama tunda a ɗakin ta ne tana nan. Ita kanta riwaya mutawatira ta zo cewa ta tambayi manzo sallallahu alaihi wa ni ma in shigo cikin kisa din,
Tana neman ijaza.
ina cikin ahlul baiti?
Eh, izini.
Sai manzo ya ce mata a'a, wa anti ila khairin, ke dai zaki gama lafiya, amma ba kya cikin
Allah. Wa'incan.
Ahlul Baiti, ke matar manzo ce, ba ahlul baitin manzo ba ce, matsayinki matar manzo.
Na'am. To. Allahu akbar. Matsayin matan manzo.
Wannan kuma aya ta keɓanci Ahlul Baiti ne.
Ummahatul mu'minin. Allahu akbar. Na'am malam.
Da ke an sai ce mata yawa. To dan haka shine alama ya ce akwai wannan magana da muka kawo, akwai sahabbai da suka zo aka rawaito daga gare su rututu. Na ɗaya akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Anas bin Malik, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Umar bin Salamata, akwai Wasilata bin Asqa.
To.
Duk waɗannan mutawatirin riwaya ta zo, ba wai dukkan su abu ɗaya suka rawaito ba, ta hanyoyi a rawaito zuwa gare su duk.
Daban.
Akwai Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, dan uwan Amirul Mu'minin, akwai Abu Hamra Hilal, akwai ita kanta Ummu Salama, akwai Sayyida Aisha, akwai Abu Huraira, akwai Ma'qil ibn Yasarin, akwai Abu Tufail, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Abu Zarra al-Aslami.
Na'am. Allah. Eh, na'am.
Duk waɗannan sun rawaito, an rawaito wani riwayar ta hanyoyinsu.
To.
Da haka riwaya ce mutawatira, hanyoyinta sun kai tawaturi, ba istifada ba mustafida ba ce, mutawatira ce.
Na'am. To ga to. Na'am. To me suka ce sun nuna?
Wani riwaya da suka nakalto a wannan maudu'in cewa shine wannan ayar a ɗakin Sayyida Ummu Salama ta sauka, kuma a sha'anin mutum biyar kawai ta sauka.
Na'am, ga ta malam.
Mutum biyar ɗin su ne manzo sallallahu alaihi wa alihi da Amirul Mu'minin salamullahi alaihi da Sayyida Fatima Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein.
Allah. Alaihi salam. Na'am. Allah.
Wannan duk waɗanda da muka ambato alama ya sun mutawatirin riwaya, mutawatirin riwayoyi akan wannan maudu'in ga abin da ya faɗa haka aka rawaito gare su.
Eh. Afuwan mana kafin ku yi gaba.
Na sahabbai ne dukkansu a matsayin matakin sahabbai ne duka waɗanda suka zamanin manzo.
Waɗannan mutanen da kuka ambata marwaita. Eh, matan matakin rasa wai ɗaya daga cikinsu kamar yadda Allah mai ishara akwai wanda ya nuna cewa a'a mata suna ciki ya yi mukhalafa.
A duk waɗannan sun rawaito cewa ne sha'anin nuzul ɗin mutum biyar ɗin ne, kuma duka riwayar ta zo a ɗakin Sayyida Ummu Salama ne.
Na'am. Allah santum mana.
To
Santum.
wannan riwayar da aka rawaito
To.
bayan saukar aya ɗin ne.
Na'am.
Bayan saukar aya ɗin abin da yake cewa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa nazalat hadhihi al-aya fi khamsatin.
Allahu akbar.
Wa fi manzo ne yake gaya masa.
To.
Shi kansa manzo
A manzo ya tahdidi kenan.
yawwa yake cewa manzo sallallahu alaihi yana cewa nazalat hadhihi al-aya fi khamsatin fiya ni kaina inji manzo sallallahu alaihi wa aliyin wa hasanin wa Hussein wa Fatima.
Ya haddadi mutane. Na'am, Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wace ce ayar? Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Wannan shi kuma ar-rijsu ɗin nan
To. Manzo ya fassara da kanshi kenan annabi.
datti da zunubai, in ji masu tafsiri ma ce rijisu ɗin nan a larabci na nufin datti, ƙazara.
Mhm. To. Na'am. Da. Mhm.
Masu suka ce kuma yana nufin sabo, da haka an tsarkake su daga sabo, shine muke ce musu ma'asumai ne. Wannan aya dalili ce karara akan su ma'asumai ne alaihi salatu wassalam.
To. Ba tsananin soyayya ba ce gare sai ake ce masa ma'asumi.
Ba shi ba ne, Allah ne da kansa yayi wannan al'amarin.
Allahu akbar. Na'am malam.
Wannan kuma ya zo cikin littafa da yawa abubuwan.
Mhm.
Da haka babu wani kokwanto.
To.
Amma rawaito bayan nan manzo sallallahu alaihi wa yana zuwa gidan su ya tsaya ya ce inna ma yuridu Allah as-salat as-salat, lokacin sallah kenan.
Mhm. Eh, na'am.
Inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Wa yutahhirakum tatheera.
Wato tadbiqi da tafsiri da abin cewa yayi na aya din akan mutanen.
Na'am. Nafi.
Da baki an rawaito ya ce sha'anin nuzulin ce su ne mutum biyar, ni da Ali da Hassan da Hussein da Fatima, in ji manzo sallallahu alaihi.
Kuma ya gwada su wane ne? Eh. Mhm. Salam.
Sannan kuma a aikace sai yake zuwa gidan su dai waɗannan Imam Ali da Sayyida Fatima da Imam Hassan, gidan da suke yake ce musu inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Yana ya karanta ayat Allahu akbar. Na'am.
Sayyida salamu alaiha a cikin wannan ayar take, wanda yake cikin wannan ayar kuma wale sunansa ma'asumi mutahhari.
Allahu akbar. Na'am.
To tunda muka ce mu ba damuwar mu ba istidlal da muke da wani ba da haka yawwa abin da muke cewa kenan.
Eh, sai an gamsar da wani dole. Mhm. Na'am.
In muka koma cikin hadisai akwai riwayoyi da suka zo da yawa. Wannan da ake faɗa ya ce Ummu Salama ta ce nazalat hadhihi al-aya fi baiti.
To.
Wannan ayar ta inna ma yuridu Allah ta sauka a ɗakina ne.
Allah. Na'am.
Wa fil baiti sab'atun, kuma a cikin ɗakina lokacin akwai mutum bakwai ne
Na'am. Na'am. To.
baya da ni, akwai wasu mutum bakwai.
Allahu akbar. Mhm.
Su waye bakwai ɗin nan?
Eh, akwai.
Jibra'ilu yana ciki, Mika'ilu yana ciki, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain.
Allah. Na'am. Allah alaihi wasallam. Na'am.
Ta ce wa ana alal babi, ni kuma in ji Ummu Salama ce wanda suke cikin ɗakin bakwai ne a cikin ɗakin, ni kuma ina bakin ƙofa, bana cikin ɗakin.
Allahu akbar. Mhm. To. Bakin ƙofa. Allahu akbar. Na'am.
Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzo, ya Rasulullah, alastu min ahli albayt, ni bana cikin ahli albayt ne?
Ya.
Fa qala, sai ya ce mata innaki ila khairin, ke za ki kare lafiya, kina ga alkhairi, za ki kare ga alkhairi.
Ya Allah. Allahu akbar. Eh.
Innaki min azwajin nabi, lasti min ahli albayt kenan, ke kina cikin matan annabi sallallahu alaihi wa.
Allahu akbar. To, Allahu akbar.
Ta ce wa ma qala innaki min ahli albayt, bai ce kina cikin ahli albayt. Ita take ta'akidi, take cewa yayi innaki min azwajin nabi, ke kina cikin matan manzo sallallahu alaihi wa.
Na'am. Allah.
Amma ba ki, ta ce bai ce min ina cikin ahlul bait ba.
Mm.
Wato ita kan take kuwa ba wata magana, ni dai a cikin gidana aka yi abin ma, kuma ni ma kana nace ina ce aka ce ban da ke.
Mata da suke. Eh, ƙwarai. Mhm. Kuma Ƙur'ani ya ce wa azwajuhu ummahatuhum.
To su ummahatu ne.
Na'am malam.
Da haka wannan a aya kaga wannan Ummu Salama salamullahi alaiha a wannan ayar
Na'am. Mhm. To.
tana bayyana a wannan riwaya tana bayyana mana babu
Ta kore shigar wata mata. Na'am. Mhm.
tunda aka ce ke kina cikin matan manzo, to duk matan manzo ba sa ciki.
Na'am. Kuma ba a yi istisna a ce illa falana.
A'a, ai ke kina cikin matan manzo, ai an bayyana abin ne ƙarara a fili, ke a cikin matan manzo ke nan kuma.
Akar makalla. Na'am malam. Mhm. Na'am.
Da haka ita kanta ce ba na cikin ahlul bait ne, ya ce a'a ba ki a ciki.
Eh. Eh.
Kuma innaki ila khairin, ke zaki gama lafiya, zaki kare ga alkhairi, amma innaki min azwajin nabi, a cikin matan manzo kike, ba ki a cikin ahlul bait kenan.
Allah. Na'am. Mhm. Allah. Mm. Ƙwarai.
Ita kanta take cewa walam yaqul innaki min ahlil bait, ce bai ce ina cikin ahlul bait ba.
Allah. Wato tafsiri ƙara ƙara Allah.
Tafsili tafsilan ta tafsiri karara.
Na'am. Ahsanta malam. Mhm.
Amma muka zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi magana akan aya din, muka ce in aka bincika, in ji alama yake cewa muka bincika riwayoyin manzon Allah sallallahu alaihi dangane da shi wannan maganar cewa matan manzo suna ciki ko ba sa ciki,
Mhm. To.
muka zo su kansu sai muka a cikin matan ma suna bayanin ga yadda take. Shine ga Ummu Salama ta ce a gidana aka yi abin. Wato muka zo mun ji daga bakin manzo, daga bakin matan manzo fa akwai wata mata da ta idda ƴaƴan tana cikin albati a cikin abin da alama ya ce za mu bincika.
Mm. Na'am.
Na farko mu bincika a cikin ita ayan nan.
Ƙwarai. Ɗaya bayan ɗaya kenan.
To mun bincika dai manzo ga abin da ya ce, A cikin mata fa sai mu ce ga ita ma ga abin da ta ce.
Ɗaya kenan. To, biyu kenan. Ahsant.
Yawwa, da ba wani magana cewa akwai wata mata ba, mata da ta ce ta san an yi abin ma an yi a gidanta, ta ce ta yi tambaya kuma ba a bata dama, kuma an bata matsayinta, kuma an mata albishir tana ga alkhairi, ba ta ɓoye ba.
Ai ta rigima. Allah gata ma. Mhm. An faɗa mata matsayinta, eh, na'am.
A wata riwaya ma daban take cewa nazalat hazihi al-aya fi rasulillahi wa aliyin wa Fatima, ita Ummu Salama din dai, wal Hasan wal Husain.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Wannan gashi nan gashi nan gashi nan, ita da kanta take faɗa.
Mhm.
Don haka a matan manzo kenan babu wata wadda ta idda saboda wadda ta san an yi abin ma aka yi a gabanta ma ta yi ƙoƙarin ta tambayi asalin maganar kuma aka bayyana mata. Da haka da ta faɗa akwai wata mata za ta ce wani abu ne ba a rawaito ba, wata mata da aka rawaito ta yi magana ma akan wannan cewa a gidanta aka yi ɗin. Na'am, zai akwai ayoyin da zai iya wani mata an yi ba ɗaya ba biyu ba, akwai ayoyin da ba sau ɗaya ba suka zo aka saukar.
Mhm.
Akwai wannan ba matsala ce an yi an aka sake da samu a gidan wata matar ma an yi a gidan Sayyida Zahra salamu alaiha, mana da hadisul kisa kwarar a gidanta ne manzo ya zo ke cewa inni ajidu fi badani du'fa itini bil kisa al yamani.
Wata mata ko. Mhm. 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 Na'am. Ƙwarai. Mhm.
Wato wani abin Allah yana yin sa
Can ma dai ya tabbatar ma'annan mutanen dai su ɗin ne.
su din ne, ai can kan gidan Sayyida Zahra ne salamu alaiha, wannan a gidan Ummu Salama.
Na'am, akramakallah. Na Ummu Salama.
Lokacin shi gidan manzo gaba ɗaya in aka duba ba wani girman gida ba ne, ɗakuna ne ɗakuna ne, su ma a wani kusa da nan ɗin gidan nasu yake, gidan Sayyida Zahra salamu alaiha.
Mhm. Mhm.
Kusan duk suna kewaye a unguwar, wata ƙaramar unguwa ce kusa da masallacin manzo sallallahu suke kewaye duka da gidajen mutane da gidajensa dai.
Buyutun Nabi. Allah. Na'am. Allah gata malam.
To naka dai a cikin matan manzo ba wadda ta idda 'ya'yan cewa
Tana ciki.
wannan aya ta shafi wata mata a cikin matan manzo sallallahu alaihi. Amma dai mun ji karara a bakin manzo sallallahu alaihi da bakin Ummu Salama da ta rawaito cewa wannan ayar ta sauka akan waɗannan mutum biyar, kuma ɗaya daga cikin mutum biyar ita ce Sayyida Zahra salamu alaiha.
Allah Mutum biyar. Na'am. Na'am.
Yace kuma za mu duba mu ga su a'imma alaihi salam magana dangane da wannan ayar me suke cewa.
Mhm.
Yace an muka je Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Hussein alaihi salam da Imam Zainul Abidin da Imam Baqir da Imam Sadiq, dukkan su an rawaito sun yi ta yin istidlali, suna kafa hujja da wannan aya ɗin, sun yi ihtijaji, sun zama sun kafa hujja ga akan matsayinsu da wannan aya ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Sannan kuma ba a samu wani wanda ya musu inkar ya ce wannan aya da kuka kawo ba a gurbinta ba ne.
Ba mahallin ta ba ne.
Imam Amirul Mu'minin salamu alaihi ya yi wannan da mutane, yake cewa dan Allah ba ku san cewa aya kaza akan mu ta sauka ba.
Allahu akbar.
Yana cewa munashada kenan, yana cewa akwai wanda ya san wannan ba, wanda ba ku san wannan ba, su ce mun sani.
Eh. Mhm.
Haka da wani ya san ba haka ne, ce a'a mun sani akan wani da wani ta sauka ban da kai, amma ba wanda ya masa inkari.
Inna inna lillahi. Ya Allah.
Ita kan Sayyida Zahra salamu alaiha, haka sauran duka ayyuma suna cewa mu ne kaza mu ne kaza, haka ba wanda yake musu.
Ta kawo dalili.
Kai su sahabbai ma kansu in muka je, yace in muka duba a cikin maganar sahabbai akwai sahabban da suka magana kamar da yace ai abubuwa mataki 1 2 3 ko yace kamar da muka faɗa a kashi na farko, dukkan sahabbai da tabi'ai a wannan batun ba su da saɓani
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
cewa ayatul tatahir ta sauka ne akan waɗannan mutum biyar,
Na'am.
ba wanda ya aƙidarsa ta saba da wannan.
Sahabbai da tabi'ai duka aka haka su.
Na'am, an samu wani mutum ɗaya da yake sunansa Ikrama.
Awo. To.
Ikrama kuma malaman hadisi sun kansu sun tabbatar da shi na farko yana da ƙiyayya da Amirul Mu'minin da gidan manzo Allah sallallahu alaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To abu na farko kenan.
Sannan khawariji ne.
Kai.
Malaman hadisi sun tabbatar da shi maƙaryaci ne, mai kiran hadisi ne ma.
Inna lillahi. To shi me yake ga ta mana kayan?
Shine yake cewa a kawai tunda tana farko ana magana da matan manzo ne, bayan wannan taƙin shi ma an ci gaba da magana da matan manzo, ta shafi matan manzo ne.
Kullukum. Ta shafi manzo kamar yanzu.
Shi kaɗai ne.
Ba a sababin nuzuli kenan ko da ra'ayi.
A shi siyaki ya ce tunda ana magana ne a nan an ci gaba, nan ma dole a ɗauke shi haka.
Ah.
Shi ai wannan daga bughd yake fitowa, daga ƙiyayyarsa ne take fitowa.
Akarmakalla. To eh. Da ai ma sai ya samu wani sanadi.
Yasa alama saboda ta haƙiƙi ne yake cewa wannan ne kaɗai aka samo ya ce, shi kuma da aka je aka bincika matsayinsa cikin sahabbai, a cikin waɗanda za a ce yana suna bayani, malamai da suka bayanin matsayin mutane jarh wa ta'dil, an yi tajrihinsa, an faɗi matsayinsa na rashin kyansa da matsayin maƙaryaci mai kiran hadisi, sannan kuma shaidar rayuwarsa da ƙiyayyar Gidan manzo sallallahu alaihi wa yake.
Samu ya. Tabi'i ne ko sahabi ne? To. An yi sharhi. Inna La hawla wala quwwata illa akwai matsala.
Haka wannan shi ɗaya fi muƙabil waɗannan rututun sahabban da muka ambato wanda alama ya kawo.
Ah. Kina wancan wal iyaz billah wancan sahabban duk ba gaskiya.
Shi waye shi? Shi yana ƙaryata su ne.
Inna lillahi, akwai haɗari mana.
To kuma su waɗannan kuma kowa ya ji riwaya ta zama mutawatira.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Shi kuma shi kaɗai ya tafarrudi da wannan ra'ayin nasa.
Yayi jur'a. Inna lillahi.
To shi kuma sannan ga aƙidarsa, ga matsayin da yake nuna wa iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Hmm? Ahlul bait. Mhm. Allah kare mu.
Bayan nan alama ya ce akwai wata aya
To. Wannan matsayin Alƙur'ani kamar da kuka faɗi jiya.
a Alƙur'ani, shi ayoyi ya kawowa.
Ya tsaya talilinsa.
Ayatul mubahala.
To.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi lokacin da nasara suka zo,
Alayhi salam. Na'am. Mhm.
Allah ta'ala ya umarce shi da cewa
Mhm.
nasaran Najran da suka zo da jayayya,
To.
suka ƙi su yadda da abin da manzo ya gaya musu, suka yi jayayya, sai Allah ce to shikenan.
Mhm.
Faman aya ta 61 suratu Ali Imran yake cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin.
To. Mhm. Faqala ta'ala. Mm. Mm.
Wannan ayar Allah ta'ala da ya kawo ta ya ce manzo daga yanzu tun da duk wannan bayanin da Alƙur'ani ya kawo maka akan Annabi Isa, inna mathala Isa ka mathal inda la ka mathal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Inda Allah ka mathal Adam khalaqahu min turab.
Yanda Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, shi ya halitto sannan ba a ce to haka Annabi Isa ma Allah ne halitto shi da uwa babu uba.
Mm. Mm. Ala qamara hawla. Mm.
Amma wanda ya yi rigima ya ƙi bi, ya ƙi yadda bayan ya ma sani jayayya ce ta ganganci, ya ce to ka ce musu ku zo a yi mubahala.
Ya ƙi jayayya. Mhm. Mm. To.
Mubahala nan kai kuma za ka ce kowa ya kirawo abna'ana ƴaƴayenmu, ku zo da ƴaƴanku mu zo da ƴaƴanmu, wa nisa'ana mu zo da matanmu ku zo da matayenku, wa anfusana mu zo da nafsunmu ku zo da nafsunku.
Mhm. Allah. Wa anfusakum. To.
Thumma sai a yi ibtihali ga Allah, roƙi Allah ta'ala a ce ya tsine wa maƙaryaci.
Tadarruan. Mhm. To.
Haka wannan salon Allah ne ta'ala da kansa ya koyar da shi wajen rigima.
Eh, maimakon a tsaya a yi ta dogon su abin nan ja in ja.
Yawwa, in dai ga hujja ta ƙarara wanda ya ƙi ka yadda kai akan abin da kake gaskiya ne har ga Allah zaka rantse ka yadda Allah sauka ma da bala'i in ba gaskiya kake ba, shi ka gama da shi.
Mm. Mm. Mhm.
In mutum yanzu misali mutum zai ce wannan a'a, irin wannan mai inkari ya ce wannan ayar ba, sai mu ce ba magana.
Mm.
In kai ka ce ba haka ba ne, zo kai wannan aiki. Shi sa Allah ya ce ga yanda ake yanke rigima ƙarara, in dai an kawo hujja ta hankali da mai dalili mai ƙarfi, ɓangaren da kake da
Ba za a yi ta dogon turanci ba wani lokaci. Mhm. Kake kariya.
mai ake ihtijaji da shi ya ƙi yadda, ya ƙi ya karɓi gaskiya, to a yanke maganar da wannan aikin.
Mm. Mm.
Ce musu zo a yi tsinuwa, a nemi Allah ya tsine wa mai ƙarya, shi kenan a wuce wajen.
Sai a bar ma Allah hukun. Eh, duk a huta. Eh. Mhm.
To abin da yake faruwa da Allah ya tashi ya da manzo sallallahu alaihi zai ta ɗibiƙin suwaye abna'ana, suwaye nisa'ana, suwaye anfusana nasa na shi kansa.
Eh, ƙwarai.
Sai ya zo da ‘ya'yayen Amirul Mu'minin da shi Amirul Mu'minin a matsayin ‘ya'yayen nan Imam Hassan da Imam Hussein su kaɗai ne ya zo da su a matsayin abna'ana.
Mhm. Allah. Abana. Mhm.
Ya zo da nisa'ana, sai ya zo da ita Sayyida Zahra salamu alaiha, ita kaɗai ce nisa'ana. Kuma ai manzo yana da mata a gidansa a lokacin, bai zo da kowace mata ba.
Gafarta mana. Eh, ƙwarai.
Sannan wa anfusana sai ya zo da Amirul Mu'minin.
Malam kafin a kai nan wurin. Ma'ana cikin matan ba da ta ce da ni aka to akar asant.
Babu ma wadda ta ce za mu zo shi ma, shi an ga a aikace bai zo da kowace ba, kamar yadda a can ma muka ji ba wadda ta ce, to nan ma ba wata mata kuma da ta ce tana ciki, ba ta ciki.
Mhm, mhm, mhm. An cusa ta tana ciki.
Haka nisa'un nabi ba a wannan ayar iya sai da Fatima ta Zahra ce.
Mm. Eh. Allahu akbar. Na'am.
Nafsun nabi Amirul Mu'minin ne kawai. Abna'un nabi Imam Hassan da Imam Hussein. Da haka jinin Imam Hussein har ƙarshe ta jinin sai da Zahra suka zo ƴaƴan Amirul Mu'minin kuma ƴaƴan manzo ne. Abna'ana Allah ce da kansa ya ce abna'ana.
Allah. Ƙwarai Ƙur'ani sare.
Kuma manzo Allah da ya tashi tadbiki zai nuna waye fasarar wannan abna'a din sai ya kawo waɗannan.
Santum mana.
Waɗannan matsayin ahlul kisa'i ne. Wannan ƙarar a aya ne, ba wanda ya sai jayayya da shi.
Hmm.
Duk masu riwaya da tafsiri duk abin da za su kawo wannan ne cewa kowa abin da zai ce shi an ga ya zo da wane da wane da wane.
Ya zo da. Hmm.
Ba a ji ya zo da kowanne mutum ba. La a cikin yara bai ɗauko kowane yaro ba.
Mm. Ƙwarai.
Bai nemo wani a cikin wata a cikin mata ya zo da ita ba.
Mhm.
Bai nemo wani babban mutum a cikin dattawan da ake da su sahabbai a matsayin anfusana ba, sai zo da Amirul Mu'minin shi kadai, nafsun nabi.
Ko wasu mata na can matan muminai. Mhm.
Wannan shine.
Mhm.
Haka wannan matsayin sai da Zahra salamu alaiha Ita ce wannan gurbin nisa'ana da Allah ya ce a kira, wanda Allah da su zai yi kafa hujja wa nasara cewa waɗannan su zo da su za a yi muhajjati, a yi tsinewa wanda yake ƙaryata abin da Allah ya tabbatar na gaskiya.
Ta ɗabiƙa nawa. Maƙaryaci.
Haka wannan shi ma ƙarar a fili aya ta biyu kenan. Lala in ba lokaci sai mu bari in mun dawo ko wata ayar ma mu karanta gwargwadon shi.
Na'am.
Dama buƙatar mu a wannan taƙin da muka buɗe muka ce za mu faɗi wasu falaloli nata ne.
Da.
Wannan insha Allah in Allah ya taimake mu ya raya mu kuma dama ta samu ƙila a kwanakin mauludinta kuma sai nan ma a zo a cigaba da waɗannan bayanan darajoji ɗin insha Allah.
A ci gaba. Ta da malam. Malam muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Insha Allah bari mu tafi sai ya zama an buɗe layi kenan.
Na'am.
To masu kallo za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ta ba da ta gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa. Na'am, kamar yadda muka faɗi kafin mu tafi hutu cewa yanzu haka layi buɗe yake domin ba da gudunmawa insha Allah. Ta hanyar turo saƙuna ko kuma ta hanyar kira kai tsaye, wato saƙo ko na rubutu ko kuma na sauti insha Allah duka za a isar da su zuwa ga malam. Malam kafin mu samu kira bari mu dawo zuwa gare ku. Kuna mana bayani dangane da ita Sayyida akan maƙamai ko kuma matsayi wanda Alƙur'ani mai girma ya ambata, wanda shi wannan malami wato Ayatullahi Amini yake ta kawo mana ta hanyar siga ta tahqiqi ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Sosai.
Wato kamar in na fahimci shi irin wannan usulubi ko siga zance nashi cewa misali a tabbatar da abu sannan da baya a yi magana shi. Kenan a tabbatar da abin akwai shi sannan yauwa, sannan sai a zo a yi magana shi.
Ga hujjojinsa kuma ga yadda yake.
Misali wanda suke ƙoƙarin su ga cewa dole sai an cusa matan manzo cikin Ahlul Baiti.
Manzo a wace.
To a tawara tabbatawa cewa manzo ya yi bayani ko kuma Ƙur'ani akwai
Ta wato. Akwai wani wanda ya cusa ko su kansu sun cusa ba su cusa kansu ba su kansu.
ahsan. To sannan sai da ba sai mu kula kan manzo a yi magana.
Yawwa.
Amma in ya zama babu wannan kenan kaga kamar yadda kuka faɗi cewa ba ana ƙoƙarin sai an gamsar da wani ba ne.
Yawwa. A'a.
Na'am.
Kai kanka kake magana ka tabbatar wa kanka da gaske abin haka ne. Bisa tahqiqi da bincike akwai. Wannan aya da makaranta cewa ayatul mubahala, akalla nan ga masadirai da ya kawo wanda suka kawo sha'anin nuzul din shine wannan abin da ya faru.
Ta mubahala. Na'am malam.
Ya ce akwai Sahihu Muslim, akwai Musnad Ahmad, akwai
Na'am. Allah. Na'am. Wannan mai neman ƙarin bayani kenan ya je bi.
As-Sunan al-Kubra. Ya je bi waɗannan littafan duk gasu nan. Akwai As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, akwai Al-Agani, akwai Ma'rifatu Ulumul Hadis na Hakim Naisaburi, akwai Mustadrak alal Hakim din shi kansa, akwai Shawahidut Tanzili, akwai Al-Fusulul Muhimma na Ibn Sabbagh, akwai na Manaqib din Ibn Magazili, akwai Kifayatul Talib, da akwai Al-Isaba, akwai Fara'idus Simdan, ga sunan kace kace littafa.
Allah. Allah. Na'am. Ya Allah.
Ba damuwar mu ne tunda ba ihtijaji muke ba, mu yanzu za mu tafi gaba. Wata daraja, wani matsayi a Alqur'ani na Sayyida salamu alaiha.
Allah. Na'am malam.
Allah ta'ala lokacin da ya yi wa
To malam ana alama mana ashara akwai kira saman layi.
na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Salamu wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To malami barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Malam Abdullahi, barka da asuba.
Sannan ku dai gafarta malam, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah. Suna Zadi, ina kira daga Lagos.
Malam Shek Malam Zaharaddini muna muku maraba da shigowa kuma fatan Allah ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya.
Muna godiya ilahi ya ina yi wa malam barka da zuwa. Allah ya
Allah
Na gode.
saka malam bisa wannan namijin ƙwari da yake na wannan bahasi.
Allahumma amin.
sannan ku dai malam.
Na gode.
A nan tambayar da nake da ta a gurguje shine,
Ina jin ku. Mhm.
akar masalla na ce shi wannan kadiya ɗin ta wannan ta ɗahir. Shin abun ya faru sau biyu ne ko kuma ruwayoyi ne aka samu daban-daban? Domin a mazhabin Ahlul Baiti, kamar yadda hadisin Kisa'i yake faɗa, abun ya faru a gidan Sayyada kamar yadda hadisin Kisa'i yake nunawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To kuma yanzu da wannan bahasin da malam yake sai na ji dama na ji akwai da yawa na sha jin daman malaman ɓangaren Ahlus Sunna suna faɗa. To yanzu na ji malam shi ma ƙara tabbatar da cewa akwai ruwaya daga ɓangaren Ahlus Sunna ita ma wacce ke tabbatar cewa abin ya faru a gidan Ummul Mu'minina Ummu Salama. To shine tambayar da nake a nan gurin, shin kadiyar ta faru sau biyu ne ko kuma bambancin ruwayoyi ne aka samu daga mazhaban Ahlul Baiti da kuma su mabiya Ahlus Sunna?
Ahsantum Malam Zahra.
Allah ya saka ya kai, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Muna godiya sosai, Allah saka dai. Insha Allah ga malam nan zai ƙara bayani.
Allah ya saka.
Na'am malam.
Allah ya saka.
To insha Allah ahsanta. To malam kun ji bayanan ko tambaya ko neman ƙarin bayani na shi Malam Zahraddeen.
Malam Zahruddin, ai na ishara.
Insha Allah. Eh, kun yi. Na'am.
Akwai abubuwan da suke faruwa ba ayoyi ma, akwai ko ayatul kursi ana magana sauka ba ɗaya ba.
To na'am.
Aya ta sauka a sake wata munasaba a sake karanto ta manzo ita ɗin ne za a sake karanto masa a lokaci.
A sake. To Allah ya ƙarin bayani kuma.
Itan ce.
Mhm.
To wannan bisa zahirin riwayoyin nan abin da ya faru kwata-kwata ba za a ce bambancin riwaya ba ne a matsayin faruwa sau ɗaya ba ne, faruwa sau biyu ne.
Mm.
Ai ya yi isharar wancan ya faru a gidan sayyida, wancan gidan sayyida ne.
Mhm. Eh, ƙwarai.
Sannan ga yadda riwayar daga ita ne.
Mm. Mm.
Salmanu ya rawaito daga Jabir aka rawaito ta waccar.
Mhm.
Yana faɗa shi Jabir Abdullahi yake cewa daga sayyida ya ji ta ce masa ga yadda aka yi.
Eh, Jabir ba ƙwarai. Eh, sosai. Allahu akbar. Na'am.
Sannan wannan abin da aka ce daga Ummu Salama shi ma a gidanta an yi.
Ummu Salama.
Da haka wannan yana nuna ma ba sau ɗaya aka yi abin ba.
Ahsantum malam.
Riwaya ce ba guda ɗaya ba ce, faruwar abin ne ba sau ɗaya ba.
Mhm. Na'am.
Yawwa.
Ahsantum malam. To ma
Ba faruwa ɗaya ba ce. Wannan abin Allah yana maimaita shi dan ta'akidi. Manzo Allah yana tadbiqin wani abin dan ta'akidi ba sau ɗaya ba.
eh. Mhm. Ah.
Haka wannan ma zahirinsa ba riwaya ba sau ɗaya ya faru ba abin.
To ahsantum malam.
Dan abin ya
Kamar yadda muke ganin wasu ayoyin Alƙur'ani ga su sura ɗaya ce, amma kuma duk da haka za a ga abin nan ɗinsu da yawa ne.
yawwa. Yawwa.
Na'am.
Masadiki tadbiqin su an yi tadbiqi akan wannan akan wannan, ta sauka akan wannan, amma wani ma abin ya faru sai ya zama wannan ita ce a gurbin.
Allahu akbar. Ahsantum malam.
To abu na gaba kafin lokaci ya ƙure mana sai mu ce wata aya da alama ya kawo, aya ta 37 suratu Baqara.
Mhm. Mm.
Dangane da annabi Adam, Allah yana ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
Na'am malam. Innahu huwa tawwab.
Ƙarƙashin wannan aya alama yake cewa akwai hadisai da aka naƙalto masu yawa.
Mhm. To. Na'am. Mhm.
Suna cewa ya ce kama mutum zai riski cewa lalle Sayyida salamu alaiha bisa wannan riwayoyin
Mhm.
tana da wani matsayi na gasken gaske domin ta Allah ya halitta ma wani waɗanda cikin waɗanda Allah ya halitta ne.
To. Allah.
Zancen in muka zo riwaya ce wannan,
Eh. Mhm.
ana nakalto riwaya daga Amirul Mu'minin salamu alaihi da kansa.
Salamu na'am.
Sannan an rawaito riwaya daga Abdullahi ibn Abbas da kansa shi ma. Waɗannan dukansu wanda za su tambayi manzo ne kai tsaye.
Mhm.
Wadda ta zo daga Amirul Mu'minin ga abin da yake cewa. Yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi an qaulillahi ta'ala ko fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi.
Ni kalma.
Amirul Mu'minin yake cewa na tambayi manzo me yayi ƙarin bayani akan wannan ayar, menene?
Allah.
Yace faqala, sai manzo ya ce mai inna Allaha ahbata adama, Allah ya saukar da Adam ne da ya kawo shi duniyan nan wa bil Hind, a ƙasar Hind, Hindustan, wa Hawwa bi Jadda, ita kuma Hawwa sai ya sanya ta a Makka, a Saudi Arabia, a Jidda.
Na'am. Mhm. To. Mhm. Jidda. Mhm. Mhm. Mhm.
To kaga da bambanci wurin da aka sauke su.
Akwai nisa fasila.
Dogon zance ce hatta ba'atha Allahu annabi Adam sai riƙa kuka. Bayan an sauko shi duniya ya shagaltu da kuka a matsayin Allah ya cire shi daga wancan matsayin da yake ciki na wancan, ya kawo shi wani mataki na rayuwa.
Damuwa. Mhm. Mhm.
Hatta ba'atha Allahu ilaihi Jibra'ila.
Mhm.
Da yawaita kuka sai Allah ya aiko masa Jibra'ilu yana rarashinsa. A ce a rarashi Annabi Adamu kan.
To. Eh, akan wannan.
Ya je ya shiga damuwa yana ta kuka.
Mhm.
Malaka wa ƙala ya zo ya ce masa, ya Adam, Allah yana cewa alam akhluqka bi yadayya, ni kan ba ni na halicce ka da kaina ba ne?
Mhm. Na'am. Na'am malam, afwa ana ce akwai kira saman layi.
Akwai kira ne? Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To malami, barkamu da wannan lokaci.
Alam barka da warhaka.
Da wa muke tare?
Kuna magana da Sambo daga garin Potiskum.
To Malam Sambo, muna maka maraba daga Potiskum.
Bismillah.
Yawa malam, da farko ina fatan alkhairi ga shi malam da kuma shi malam Abdullahi mai gabatarwa, Allah ya ɗaukaka ku dukanku.
To muna godiya tare da ku baki ɗaya.
To sannan ina kuma taya shi wannan tasha na Alwilaya TV, Allah ya kuma ya ɗaga ta, ya kuma kyauta ga ayyukan cikinta a koda yaushe.
Ilahi amma godiya da addu'o'i.
Insha Allah malam, da wannan muke fatan Allah ya
To Allah saka da alheri Malam Sambo daga Fatasko, tarayyar Nijeriya. Insha Allah Allah biya. Na magata mana.
In ba wani sai mu ce yauwa ya ce manzo sai Allah ya aiko Jibra'ilu a rarrashi Annabi Adamu.
To eh na'am, a kwantar mishi da hankali.
Mala'ika ce Allah yana cewa ni kan ba ni ne halicce ka da kaina ba ne, alam akhluqa bi yadayya, alam anfukh fika min ruhi, ni kan ban busa maka daga ruhi na ba ne.
Eh. Allah. Allahu akbar.
Wato ni'imomin da Allah masa Allah ke tuna masa a rarrashe shi, kai din dai Allah ne da kansa, ma khalaqtu ne bi yadayya fa kai din, wa nafaqtu fihi min ruhi ne fa kai din da kanka, ka tuna waɗannan.
Eh na'am. Allah. Na'am. Na'am wala akwai.
Na'am.
Eh akwai wani tsaman layi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To malami barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ya barkan mu.
Sannun ku dai.
A yawa sannuwa. Kuna magana ne da Muhammadu Lawali daga nan Wawa Kanji, wadda an ka fi sani da ni Busa.
To Malam Muhammad Awwal muna maka maraba, bismillah.
Madalla, to ina taya dukkan 'yan uwa musulmi da 'yan uwa na harka yayin wannan lokaci.
Allah ya karɓa.
Allah ta'ala kuma ya albarkaci wannan tasha.
Ilahi amin, muna godiya sosai.
Bijahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ilahi amin.
Allah ya tabbatar da daga mu.
Ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala ya cika masayyid buri ne na tabbata addini ga nahiya.
Ilahi amin ya Allah.
Da Fatima wa abiha wa ba'alaha wa baniha wa sirrul mutarrid fiha.
Ilahi amin ya Allah.
Wa salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ahsantum Malam Muhammad Awwal.
Barakallahu fikum.
Wa antum kazalik insha Allah. Ahsantum. To malam kun shi wannan bawan Allah da addu'o'in da ya yi. Na'am.
Na'am. To.
Na'am, aya ce akwai wani yana ya shirin shigowa.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malami barka man lokaci.
Mutanen lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Na lafiya. Shehu samu naka.
Eh? Shehu.
Shehu samu naka. Samu naka.
To muna maka maraba Shehu Saminaka, muna maka maraba da shigowa, bismillah. Muna jin ka. Ya Allah, da alama wayarsa ta samu matsala. Na'am malam, bari mu dawo zuwa gare ku.
Na'am. Allah ya ana rarrashin Annabi Adamu, kai kam yawwa ban busa maka daga ruhina ba.
Na'am. Eh ba ce ka halicce ka ba.
Ya ce kuma alam usjud laka mala'ikati, ni ban sa mala'ikuna sun maka sujjada ba ne?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Matsayinsa ake ta tuna masa.
Eh na baya eh.
Kai din ai kar ka zo ka samu damuwa a nan. Allah da ya kawo ka fa shine wanda ya maka waɗancan abubuwan, shine ya kawo ka wannan matsayin da kake yanzu.
Eh na'am. Allahu akbar.
Alam uzawwijka Hawwa a amati, ban aura maka Hawwa a baiwata ba?
Allah.
Annabi Adam ya ce bala, ya ce haka ne.
Ya fara ya fara dawowa cikin
Ya ce da aka tuna masa waɗannan ya ce ƙwarai kuwa Allah duk ya min waɗannan.
eh Allah. Na'am.
Qala Allah ya ce to fama hazal buka, ya ce to me ne wannan kukan haka?
To.
Qala annabi Adam ya ce wa ma yamna'uni min al-buka'i, to me zai hana ni kuka kuwa? Wa qad ukhrijtu min jiwarir rahmani, an fitar da ni daga kusanci na ar-rahman.
Allah. Na'am. Allahu akbar. Wato da yana ganin yana maƙwabtaka.
Yana mataki sai yana ganin kaman wannan nash'ar da ya baro yanzu ya an rage masa kusaci da Allah ne. Allah yake cewa a ce masa to fa alayka bi ha'ula'il kalimati. To ai an ce mana fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin ko, sai aka ce to ga waɗannan kalmomin.
Eh min rabbi kalimatin fataba alai. Allahu akbar.
In dai wai matsayin kana kusaci da ar-rahman ne yake baka damuwa kake wannan kukan, kar ka damu, ga wasu kalimat da za su mai da zai zama kaman baka bar matsayin ba kenan.
Eh damun kama ta. Kalmomi. Allahu akbar.
Fa inna Allaha qabilun tawbataka, ka tuba wa Allah da su zai karɓi tubarka. Wa ghafirun dhanbaka, in kana laifin da kai ma Allah zai yafe maka shi.
Ya Allah. Kana kama ƙafa da su.
Yawwa. Qul, ka ce ya kai Annabi Adamu, Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammadin. Ka ce ya Ubangiji, ina roƙonka dan matsayin Muhammadu da alayen Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Eh.
Mun kuma san suwaye ali Muhammadu, su ne waɗancan waɗanda Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuthiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Ya Allah. Ya Allah. Ƙwarai. أهل وإليه وسيدة فيهم.
Saboda manzo Allah da kansa yake cewa Allahumma haula ahlu baiti wa khassati wa hamati.
Na'am, fa azhib anhum ar-rajul. Ahsantum wala.
To aka ce to ga waɗannan kalimat ɗin, in kai kaman kafa da su ga Allah ta'ala, Allah zai yafe maka zunubanka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sannan ka ce subhanaka la ilaha illa anta amiltu su'an, ka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, babu ilahu abun bauta sai kai.
Da
Amiltu su'an, na aikata mummuna, wa zalamtu nafsi, na zalunci kaina, innaka antal ghafurur rahim, kuma kai haƙiƙa kai ne mai gafara kuma mai rahama.
zalunci kaina. Allah. Na'am.
Yace fa haula il kalimatu allati talaqa Adamu. To manzo sai ke ce masa a Amirul Mu'minin, to waɗannan kalmomin da kaji aka ce masa yi tawassuli da annabi da iyalansa, ka kuma ce subhanaka la ilaha illa anta amiltu sun, waɗannan su ne kalmomin da aka bashi.
Wancan kalmomi. Na'am.
Da haka a farko menene a farkon kalmomin?
Allah.
Annabi da iyalan gidansa su ne farkon kalmomin da aka ba Annabi Adamu dan ya tawassuli da su ga Allah.
Na'am.
Kuma sannan ba wa kawai magana ya tawassuli da tuba a yafi mazulumansa ba ne, maganar in ya riƙe waɗannan, wancan abin da yake sa shi kuka ya baro matsayin kusaci da jiwarin Rahman, wannan zai maida masa gurbinsa, saboda ba zai bar wannan matsayin ba.
Yo. Eh. Allahu akbar. Zai ci gaba da wannan riƙe wannan matsayi. Na'am, ga ta mana.
Ya ce Alama Aminu yake cewa kai ka ce Allah subhanahu ta'ala da wannan kalmomi masu daraja da ya ba wa annabi Adam yana masa, yana rarrashinsa ne cewa in kana ganin ka bar jiwarun Rahman ne, ai wannan matsayin waɗannan kalmomin da ka karɓa suna da tsadar da ba ka gaza wanda ya karɓe su bai gaza wancan matsayin da kake tsammani ba.
Allah. Da ka baro ba.
Daidai waɗannan kalmomin da kai yanzu da kake tare da su kai tawassuli da su, daidai kake da kana da su ɗin, suna daidai da wannan matsayin da kake na jiwarun Rahman da ka baro, daidai suke da shi.
Allahu akbar.
Don haka samun ka da waɗannan kalmomi da aka baka yanzu ya mai maka gurbin wancan abin da ka rasa, kamar baka rasa shi ba kenan. Me yasa me alama yake so ya ce matsayin su yake nuna mana yanzu kenan suna da matsayi irin wannan. Su waye kuma a ciki?
Allah.
Alu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Su waye Alu Muhammad? Su ne shi manzo da Amirul Mu'minin da ita sayyida da muke magana ta Sayyida Zahra salamu alaiha, tana cikin abin da ya ɗaukaka darajar shi kakanta Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Wannan riwaya da Amirul Mu'minin ya rawaito daga manzo kenan. Shi ma Ibn Abbas ya rawaito daga manzo cewa ya ce lamma khalaqa Allahu ta'ala Adama wa nafaka fihi min ruhihi, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu ya masa wannan wa nafaktu fihi min ruhi din a ƙasa, bayan an gama halittansa an mai da shi ya samu ruhi ya zamo sai atishawa.
Na'am. Tasawuya ɗin shi. Wa nafaka fihi min ruhi. Na'am.
Da ya atishawa, Allah da ya sa shi atishawa, fa alhamahu Allahu alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya kimsa masa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya faɗa.
Allahu akbar. Na'am.
Fa qala lahu rabbuhu, ubangijin nasa da ya kimsa masa wannan sai ya ce masa yarhamuka rabbuka, Ubangijinka ya ji ƙayinka.
Allah.
Wato shi ya cusa masa ya hamdala lokacin da ya yi atishawa, sannan kuma sai ya yi masa tashmitin da ake mai atishawa.
Na'am. Allah. Eh. Ya sake. Na'am.
Wa ya kai wannan gata? An gatan Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah da kansa yake ce masa yarhamukallah bayan ya atishawa.
Yarhamukallah.
Ya ce falamma asjada lahul mala'ikata, lokacin da Allah ya sanya mala'iku suka yi wa annabi Adam sujada kuma, to annabi Adam sai ya ji daɗin wannan abin da yawa, abin ya burge shi.
Allahu akbar.
Ai mun yi bayanin matsayin da ya ji daɗi yanzu shi waɗannan matsayin mala'iku an sa su masa sujada.
Ya dawo cikin nutsuwar shi ya samu. Na'am, akarmaka.
Tadakhalahu al-ujub, ya ce sai ya ɗan ji a ransa abin ya burge shi.
To.
Faqala sai ya ce kai ya rabbi Ubangiji, khalaqta khalqan ahabba ilayka minni, wai ka halicci wata halitta da kake so kamar ni kuwa? Wannan yanzu daɗi yake da ubangijinsa na jin daɗi.
Allahu akbar. Ya Allah, akarmaka ya dawo cikin abin.
Ce Ubangiji na, wai akwai wani halitta ma irin wannan karramawa da kake akwai wani halitta da kake da shi wanda kake karrama shi kamar ni hakan nan kake yake ka fi son sa a kaina kuwa akwai?
Eh. Ya Allah. Allah.
Falam yujib, Allah sai bai amsa masa bai ƙyale shi.
Allahu akbar.
Thumma qala thaniya, sai ya sake maimaita tambayar.
Ya Allah.
Falam yujib, nan ma Allah bai bashi amsa ba. Thumma qala thalitha, sai ya sake tambaya ta uku. Thumma qala Allahu azza wa jalla, to a nan sai Allah ta'ala yake ce masa na'am, ƙwarai na halicci wani wanda yake ahabbu ilayka ne, ahabbu ilayya minka, walaulahum,
Eh. Allah.
wannan wanda na halitta din ma tsabar matsayinsu a wajena kuma ba dan da su ba ma khalaqtuka, da ma ban halicce ka ba kai kanka ya Adamu.
Eh. Ya. Ya Allah. Allahu akbar.
To da ya ji wannan fa sai ce eh, gaba ma da gabanta kenan.
Eh. Allah.
In ji Bahaushe.
Eh, haka ne. Eh.
Wai ce gaba ma da gabanta. Fa qala ya rabbi, ya ce to ya Ubangiji, fa arinihim, nuna mun su mana waɗannan waɗanda saboda su ne ka halicce ni.
Ya Allah.
Abin girmamawa ne kenan a wajena ne ma waɗannan sun fi ni matsayi a wajen ka tabbas, saboda dan su ne ka halicce ni, nuna mun su mana ya Allah.
Eh, ƙwarai.
Fa auha Allahu azza wa jalla ila mala'ikati al-hujubi an yarfa'u al-hujuba, sai Allah ya yi wa mala'ikun hijabi su yaye hijabin da ke tsakaninsa da waɗannan matsayin na sama da shi.
Allah.
Falamma rufi'at, da aka yaye hijabi din, izan Adamu bi khamsatin, sai ga Annabi Adamu gaban wasu ashbahin haske guda biyar.
Ya Allah.
Guda biyar.
Guda biyar. Ya Allah.
Ina muke da su ahlul kisa? Guda biyar ne.
Ya Allah. Guda biyar. Allahumma salli ala Muhammad.
A can matsayin kafin a zo nan suna nan a guda biyar ɗinsu. Ƙuddam al'arshi, suna gaban al'arshi.
Allah.
Faƙala, sai Annabi Adam ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, man haula, waɗannan ku suwaye waɗanda girman su ya kai dan su ne ka halicce ni, kuma suke da matsayin da akwai tazara tsakana da su, hijabi ne tsakana da su na haske, kuma su ne suke gaban al'arshinka na matsayi.
Allah.
Faman haula'i? Qala, sai Ubangiji ce masa ya Adamu, ya Adamu, ai waɗannan da ka gani, haza Muhammadun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu
Ya ce wannan ai annabi Muhammadu ne, annabi na, nabiyyi, annabi na.
Allah.
Wa hadha Aliyun, wannan kuma ɗaya daga kallo Aliyu ne, amirul mu'minin. Allah ta'ala da kansa ya laƙaba wa amirul mu'minin amirul mu'minin. Shi yasa a mazhaban mabiya Ahlul Baiti ba mu san wani suna wani yana da wannan laƙabin amirul mu'minin sai Imam Ali alaihi salam.
Ahlul Baiti. Allah.
Shi kadai ne da shi.
To.
Ko ƴaƴansa ba su da wannan laƙabin.
Allah. Na'am.
Al'ummar musulmi suke laƙaba wa sauran mutane a cikin sahabbai, wannan kuskure ne.
To.
Ba inda yanzu inda a ce abin wani abu ne, matsayi ne da za a iya ba wa kowa, mabiya Ahlul Bait da sun laƙaba wa dukkan imamai, amma ba wanda aka laƙaba wa bayan Imam Ali ko da wasa ba wani amir.
Wato ko majazan ga ta malam. Ba za a yi Istikhdam.
Amirul mu'minin mutum ɗaya ne a duniyan nan.
Allah.
Sau ɗaya aka yi shi, ba kuma za a ƙara yin sa ba.
Allah.
Daga bakin Allah ta'ala kuma wannan sunan ya zo masa. Haza Aliyun amirul mu'minin Ibnu ammi nabiyyi, dan baffan annabi na ne, wa wasiyuhu, kuma wasiyinsa ne. Ce wa hadhihi, wannan kuma da kake kallanta cikin su, Fatimatu ibnatu nabiyyi.
Allah.
Fatima ce yar manzo na sallallahu alaihi a ina? A can gaban al'arshi, ashbahu nurin guda biyar suke.
Allahu akbar. Na'am malam.
To wa hadhani al-Hasan wal Husain, waɗannan biyun ƴaƴansu ne, Al-Hasan da Husain. Aka gaya wa annabi Adam ibna Ali, kuma ƴaƴan shi Aliyu din ne, wa walada nabi, kuma ƴaƴan annabi ne. Allah da kansa yake ba Annabin ba da kansa ya kirkira ya faɗa ce ƴaƴana ba ne.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ne duk abin da Wa yantiqu anil hawa.
Ga ka Qur'ani ya faɗa mana mana ai kun karanta mana. Abna ana wa abna.
Thumma qala, sannan Allah ya ce masa ya Adamu hum wulduka, kuma waɗannan in baka albashir ƴaƴanka ne kai ɗin.
Allahu akbar.
Zuriyarka ne, a ƴaƴanka za su fito.
Ya Allah.
Fa fariha bizalika, annabi Adam sai ya farin ciki.
Allahu akbar.
Falamma tarafa qati'atu, da aka zo lokacin da a aljanna ya ci bishiyar da aka hana. To wannan an yi shi ne kafin ya shiga wannan aljannar. Haka yana sane da waɗannan guda biyar ɗin a wannan riwayar. Da ya je aljanna da wannan abu ya faru da shi, wannan kuma ba laifi ba ne, shi ma gurbinsa a tafsiri akwai maganarsa.
Da ya dawo
Sai yake cewa ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini lamma ghafarta li fa ghafara Allahu lahu bi hadha. Da ya roki Allah, Allah ina roƙonsa ka gafarta min dan waɗannan guda biyu ɗin, Muhammadun da Aliyu da Hasan da Husain da Fatima. Sai Allah ya gafarta masa. Shine maganar fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Wannan shine. Da haka da ya zo ƙasa ma sai ya zama haka, wannan magana tana nan, sai ya zobe nasa da kansa ya rubuta Muhammadu Rasulullah, Aliyun Amirul Mu'minin, tunda ya ji daga Allah Zoben Annabi Adamu shine abin da aka rubuta a jiki, Muhammadun Rasulullah, Aliyun Amirul Mu'minin.
Allah.
Wannan ya ishe mu abin da za mu faɗa a matsayin darajar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Akramakallah.
Allah ta'ala ya ba mu albarkacin ta. Da fatan su masu kallo a daidai dan wannan abu na faɗa waɗannan kwanaki sun amfana da wani abu da lokaci ba zai ba mu ƙari akan wannan ba, haka ma kura haka.
Eh, lalle gashi ana cewa lokacin ma ya kawo jiki sosai. Insha Allah malam, za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Tun daga farkon wannan shirye-shirye har ya zuwa yanzu, fatan Allah ta'ala ya amince mana baki da insha Allah, Allah ya karɓa.
Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai da wannan lokuta naku da muka karɓa. Allah ya kai malam gida lafiya insha Allah. Muna fata kuma wasu zaman makin nan gaba insha Allah za a ƙara samun dama domin a ƙara shigowa, a ƙara fa'idantar da mu da masu kallo baki da insha Allah.
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Muna godiya, Allah biya. To masu kallo, a nan za mu ce lafiyan daɗi ƙari, amma wannan bai ƙare ba insha Allah. Muna fatan za ku tarbe mu a sauran shirye-shirye da suke zo muku a cikin wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Muna fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya karɓa mana, kurakuran da muka yi saboda ƙarancin abubuwa Allah ta'ala ya yafe mana, ya shafe daga zukatanku baki ɗaya. Muna fatan Allah ya amince mana duniya da lahira. A madadin ne da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.